Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 5, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shigowar Nabila gidan Alex ke da wuya ta iske yau gidan ba kowa, saɓanin wata rana da kullum yake a cike da samari da 'yan mata wanda ba su da aiki sai shaye-shaye da aikin banza. Alex ta shiga dubawa baya nan, sai kawai ta hau aikinta tare da ɗaukan dogon lokaci sannan ta gama. Har ɗakin Alex ba ta yi mamakin ganin baya nan ba. Ganin kayansa a hargitse ta zauna tana shirya masa har ta kusa gama ta ji an turo ƙofa. Wani azababben ƙamshin turare ta ji wanda ya yi sanadin ɗagowar Nabila ta kafe mai shigowa da ido. Baki Alex ya turo tare da daidaita jajayen lips ɗin shi sai ya koma kamar mace mai shagwaɓa. Murmushi Nabila ta saki. Bai kula ta ba sai ma kansa da ya ɗauke ya kalli gefe yana wani shan ƙamshi yana basarwa irin babban yaro ne sai wata izza yake. Nabila tunawa ta yi da irin tarin kuɗin Alex, nan take ta dawo hankalinta ba raini a gabansa. Ta durƙusa tare da furta, "Barka da dawowa, Honorable." Kyakkyawan kafiri, Allah ya ja zamaninka. Harara ya watsa mata. Nabila tana ta kallon irin arniyar shaddar da ke jikinsa fara. Ka rantse musulmi ne, sai dai ga sarƙar kuros a wuyan shi. "Tashi mu je unguwa," Alex ya furta. Zumbur ta miƙe ta ce, "Sai mai nasara ranka ya daɗe, a shirye nake, umarnin ka shi nake jira." Hannunta ya fusga tana gyara hularta ta 'yan acaɓa. Mayafinta a saman kafaɗa suka fice a motarsa 'yar gaske. Bai tsaya ko ina ba sai wani katafaren mall. Nabila sai zaro ido take tana kallon waje. Alex kuwa tuni ya bi layi yana zaɓar duk abin da ya kawo shi, har ɓangaren nama ɗanye ya je ya siya, kaji da red meat. Nabila tana bin sa kawai tana kallon wajen. "Ki zaɓi abin da yake so mana." Nabila ta ce, "Ai ni kayan wajen nan ya fi ƙarfi na, sai masu kuɗi, ba zan kai inda Allah bai kai ni ba, ba zan kai kaina ba. Ni akan na zaɓi abu a nan gwara ka bani 5,000 ta fiye min amfani, idan kuma so kake lallai na siya to mu je kasuwa inda za mu yi cacar baki na neman rage abu araha a garaɓasa." Alex ya ce, "Kin cuci kanki." Nabila ta ce, "Eh na ji, wallahi ba zan zaɓa ba, su cuce ni su ci kuɗi. Su ci kuɗi na a banza wallahi, duk kaga an rubuta kuɗinsa ba ciniki ba, ai ba a ƙulla gaskiya ba. Idan gaskiya ne bari a yi ciniki mana, ai ko ragi sai mu nema su samu sauƙi, amma an wani rubuta kuɗi sai dai ka ɗauka a buga maka lissafi. Ka tafi, sun maida mutane banzaye, to ni shopping mall ba za su ƙaru da ni ba, ihe gwara dai ka bani 5,000 ta ishe ni." Alex yana jin ta yana dariya a ransa, son kuɗin Nabila yana ba shi mamaki. Bayan ya gama ne ya je aka buga lissafi, Nabila tana kallo ya miƙa ATM card ɗinsa aka cire maƙudan kuɗaɗe. Nabila ta gallawa mai auna kaya harara ta ce, "Wuta balbal wallahi, kun ci haram, idan gaskiya ne a bari a yi ciniki mana. Sai ku rubuta kuɗi a jikin abu, wannan sata ce da zalunci, ranar lahira sai kun yi bayani." Ɗaya bayan ɗaya Alex ya ja hannunta suka yi waje, ma'aikata suna ta mamakin masifar da ta dinga yi musu. Wani a ciki ya ce, "Da alama daga ƙauye ta zo, ga ta mai kyau amma da wata dabbar hula, kalli shigar ta fa, Allah ya kyauta." Cikin security wani ya taho da gudu ya samu Alex ya ce, "Oga, ka a kai maka kayan mota." Ya ce, "Nawa zan baka?"
Ko 200 ne Alhaji? Sharaf Nabila ta ce nan da bakin motar idan almajiri ne ₦20 ne ake ba su a kasuwa zuwa har tasha. Kai malam jacen Alex gani ni Nabila ba ni ₦100 na kai maka kayan motarka. Security ya dinga dariya yana kallon ikon Allah an zo da mace shopping ta koma 'yar dako za a biya ta. Alex ya ce karɓi to mu je. Nan take Nabila ta kwashi manyan ledoji ta kai motar Alex. Alex ya zaro 500 ya miƙa mata. Gashi ɗauki 20 ki bani canji na. Nabila ta ce ai almajiri nake nufi shi ake ba 20 na yi maka ragi ka bani 100. Wancan ya ce 200 amma ni ina laifi da na ce ₦100. 500 ɗin ta karɓe ta ce kana bi na 400 wata rana zan biya ka idan kuma ka mutu kafin na biya zan maka sadaka. Alex yana kallon ta yana murmushi suka shiga mota yana ya ja suka bar wajen. Kai tsaye gidansa suka wuce. Suka koma falo suka iske su Zina sun jawo wasu mazan da mata sun cika falon da kayan maye suna ta korawa suna hot ga uban kiɗa yana tashi. Nabila haushinsu ya kama ta amma ba ta da ikon hana su. Dole ta yi shiru ta bi bayan Alex sun shige kicin tana tsaye ya gama shirya kayansa a kicin. Wasu ledoji kuma ya kwasa zai haura saman shi kamar jela haka Nabila ta bi bayan shi. Zina ce ta miƙe ita ma ta bi bayan su zuwa sama saboda ta ga abin da ake yi. Wace ce Nabila? Nabila Hashim Isa take. Hashimu mahaifin Nabila ɗan asalin Katsina ne cikin ƙauyen Huntuwa, asalin Fulani ne. Su biyu iyayen Hashimu suka haifa. Hashim da Rahina wacce ake kira da Inno. Mahaifin Hashimu mai kuɗin ƙauye ne, yana da arziki shanu gashi bai sami yara da yawa ba, wannan ya sa ya ɗauki son duniya ya ɗaura kan Hashimu tunda shi kaɗai ya haifa namiji. Yana mugun shagwaɓa Hashim har gatan ya sa Hashimu ya lalace, ya so mugun fitinanne baya jin magana ga masifa da tsokana baya son a zauna lafiya. Tun yana yaro har ya girma iyayen nashi ma baya raga musu, ya ci musu mutunci yake har ya kai ga suna zubar da hawaye akan halayen Hashimu marasa kyau. Inno kuwa tuni an yi mata aure da yaranta uku kuma har yau ba ta sake haihuwa ba har yanzu. Ganin Hashimu ya ƙi yin hankali sai babansa Malam Isa ya nemo masa matar aure 'yar abokinsa ce wanda ya riga ya mutu wato Aisha maman babanta ta girma wacce yanzu ita ma ta rasu. Kyakkyawa ce sosai kamar Hashimu shi ma. Aisha mutuniyar kirki ce. Allah ya zuba mata haƙuri, tarbiyya, ilimin addini. Hashimi saboda kyanta ya amince aka ɗaura masa aure da Aisha. Bayan biki da sati ɗaya ya tattara kayansa shi da Aisha ba tare da ya sanar da iyayen shi ba ya bar gari. Bai tsaya ko ina ba sai bariki. Mararrabar Jos. Aisha tana masa nasiha amma baya ji ta ce, Hashimu a musulunce babu kyau mutum ya koma bariki da zama inda ya san zai gurɓata masa rayuwa da ta iyalin shi. Ko a garin aka haife ka ya kamata ka canja gari tunda ana aikata alfasha a cikinsa. Yaranmu nake ji Hashimu kar su lalace. Hashimu ya bi Aisha da zagi iri-iri har ta ƙyale shi. Ai kuwa ba a daɗe ba Hashimu ya fara shaye-shaye musamman wiwi. Daga nan ya samu babbar motar tirela ya fara jan tirela gari-gari yana samun kuɗi sosai sai ya fara neman mata. A sannu ya zama cikakken ɗan bariki. Gashi da masifa bai da mutunci da gasan mata. Iyayensa ma sai Aisha ce ta je ta sanar musu halin da ake ciki sun yi faɗan sun gaji.
Ƙarshe ko sauraron mahaifansa ma baya yi. A haka a haka Aisha ta samu cikin Nabila har Allah ya sauke ta lafiya. Abba kamar yadda ya ba wa Nabila labari shi ne ya karɓi haihuwar Nabila da kanshi, duk da cewa ba wani son haihuwar yake ba, amma tun da an haifa masa ya haƙura ya zai yi. Ranar suna Aisha ita ta yi komai na suna, rago kawai ya yanka, ya ce ba zai kashe kuɗinsa a kan ‘ya mace ba, da a ce namiji ne to zai yi koma menene. Aisha bayan ta yi 40 Hashimu ya fara gallaza mata azaba, yana cewa kin tsufa ni aure zan ƙara. Haka ya koma auri saki. Kowacce ya aura sai ya sake ta. Aisha ce kawai tana nan kuma abin farin cikin bai sake haihuwa ba, saboda duk wacce zai aura sai ya ba ta ƙwayoyin hana ɗaukan ciki dole. Sai da Nabila ta shiga shekaru 12 ta girma cikin wahala saboda Hashimu baya musu komai, sai dai Aisha ta yi har ta kai shekara 12. Lokacin Nabila tana JSS1 saboda ganin 'yan bariki da 'yan duniya yau da kullum sai ita ma ta fetsare, ba ta da kunya, ba ta da tsoro, ga masifar babanta ta gado. Lokacin kuma Aisha bayan da za ta yi haka idan makaranta tana ɗaura mata talla ta je tasha, a can idonta ya sake bushewa. Wata rana kwatsam Hashimu ya ce tashi zai yi, za su koma garin Jos da zama, an fi samun kuɗi a can, gidan haya ya kama. Haka suka tattara suka koma Jos. A nan ma dai bai nemi gida a unguwa mai kyau ba, sai ya kai su tasha kusa da bariki don ya kama musu gida. Bayan da Aisha ta iya sai dai addu'a take yi wa ‘yarta Nabila kar ta lalace, gata da tsohon cikin Nazi'a a lokacin. Wata rana Nabila sun tashi a makaranta sai ta bi ƙawayenta suka ce ta zo su je daga gidansu, yaran attajirai ne a gaske, hamshakiyar unguwa suke ta masu faɗa a ji a ƙasar. Nabila da son kuɗi ta bi su suka je a haɗaɗɗiyar GRA tasha. Ta sha kallo har ba ta san dare ya yi ba, sai da suka ji masu faɗa a sai da suka ji ana kiran sallar isha suna can suna ta wasa tare da yaran masu kuɗi a cikin gidansu. A firgice Nabila ta fito za ta tafi gida ga duhu, tana tafiya tana tsoro har ta shigo inda ba gidaje. Wasu maza matasa Kiristoci suka hango ta, aikuwa ɗaya ce, "Yau mun samu banza za mu rage zafi, ga wata 'yar kaza can ku kamo ta a nan." Nabila ganin mutum biyu sun taso ta kwashe da gudu. Ta koma baya inda ta fito nufinta ta koma gidan ƙawayenta. Ta kusa zuwa amma ƙarfinta ya ƙare sai ta faɗi, nan mutanen nan suka kama ta ga uban duhu. Ihu ta shiga kwalawa amma haka suka cire mata kayan jikinta. Wani matashi ne ya fito daga wani arnan gida sai mari da naushi suka ji ta ko'ina, da gudu suka arce suka bar Nabila a kwance tana kuka daga ita sai fan. Matashin cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Allah ya taimake ki ba su yi miki komai ba, uban waye ya fito da ke yanzu?" Nabila tana kuka ta faɗa masa dalilin da ya sa ta yi dare. Kayanta ya kwaso ya bata ya ce, "Saka kayanki." Tana kunya tana ɓoye jikinta, baki ya taɓe ya ce, "Ba ki da komai a jikinki, ki ma daina wani ɓoye-ɓoye ko kuma na tafi na bar ki a wajen nan." Jiki na rawa Nabila ta mai da kayan jikinta, matashin mota ya koma ciki ya ɗauko. Ta shiga gaban mota suka tafi. Bata kalle shi ba shi ma haka, babu wanda ya san ya wani yake a cikinsu. Ko ba komai ga duhu da wani hasken kwatancen gidansu ta mishi ya kai ta. "Don Allah uncle, ya sunanka?" Asad ya ba ta amsa tare da jan motarsa ya gaba, ita kuma ta cikin gidansu. Bayan ta shiga gida duk abin da ya faru ta faɗa mamanta, ai kuwa ta sha faɗa wajen Aisha. Bayan wata 9 Aisha ta haifo Nazi'a, An yi duk abin da ya kamata har Nazi'a ta yi wata 3. Lokacin Aisha ta kamu da ciwon ƙoda, Allah ya mata rasuwa. Nabila da Hashimu sun sha kuka bayan komai ya lafa. Nabila ce ke kula da ƙanwarta Nazi'a. Mutuwar Aisha ita ce ta sa Hashimu gaba ɗaya Allah ya shirye shi ya daina halin banza. Aisha ba ta daɗe da rasuwa ba iyayensa suka rasu sakamakon ruwan sama da ya rushe gidaje, gini ya faɗo musu. Hakan ya sa Hashim ya sake yin sanyi har ya samu Safiya 'yar Kano ya aure ta. Tun da ya auri Safiya take gana Nabila da Nazi'a azaba da wulaƙanci, amma duk abin da take musu tana ba su abinci. Ƙarshe Abba ya samu kuɗi ya siyi gida a cikin Kaduna State suka koma can da zama. Nabila Allah ya sa mata son kuɗi zafin nema. Wani ɓangare kuma ta gaji mahaifinta a masifa ga kula da Nazi'a da Nabila ke yi. Gajiya ta yi da halin Safiya ta ƙwaci 'yancinta da ƙarfi da masifa. Har Nazi'a ta girma wanda yanzu haka ga su ga ƙarfi ba ƙarfi amma sai wayo. Nabila kyakkyawa ce ta gaske fara amma ba kar ba, doguwa mai diri mai kyau. Akwai diri gaba ɗaya fuskar ta zagayayya ce mai ɗauke da hanci. Sai ɗan kyakkyawan bakinta wanda ya ji pink lips, girarta cike da manyan idanuwa masu haske da kyau, sai gashinta mai tsayi da santsi ko kitso baya yi. Baya yi saboda santsinsa, jikinta kalar hoto ne. Alex kuwa fari ne sosai gashinsa baƙi wuluk dogo gashi amma ba tsayi can ba, kuma ba ramamme ba, kuma ba mai ƙiba ba. Fuskarsa ba doguwa ba sannan ba mai irin zagayayyen nan ba ce gwanin burgewa. ‘Yan uwa bari mu koma labari. Amma kuma a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.